Wani matakin magance matsalolin tsaro a jihar Kano, mataimakin kwamishinan 'yan sanda shiyar Rano ya jagoranci taron masu ruwa da tsaki a ƙaramar hukumar Madobi a yayin ziyarar aikin a ofishin 'yan sanda na ƙaramar hukumar Madobi.
To, sunana ACP Musa Akawu.
To, me za ka ce?
Assistant in charge of
Me za ka ce wannan ziyara da ka kawo ko kuma da kake yi wannan yanki?
Well, wannan aiki ne wanda ya sahala a kaina na cewar duk area da nake cover in je in gani da idona, in kuma ji daga mutanen garin yadda suke zaune da DPO. Sannan umarni ne na kwamishinan 'yan sanda cewar mu je mu kula, mu ƙara ƙarfafa zumunci tsakanin da mutanen gari.
To, me kuka fahimta a Madobi?
Wannan garin ni ban taɓa ganin inda ake son DPO ba ma irin tun da nake aikin 'yan sanda. Kuma dama jajirtacce ne, domin na faɗa cewar kwamishinan 'yan sanda kafin ya kawo shi Madobi sai da ya kwankwasa ya jinjina domin muhimmancin Madobi aka kawo shi. Saboda haka bana mushkila, bana shakki akan ya kawo Suleiman yana abin da ya kamata.
Me shawarar ka ga al'umma?
To, ina shawara ga al'umma da cewa Allah dokar nan ai ƙoƙari a ba shi haɗin kai, kada a ɗaukar doka a hannu, samu wasu wuraren abu ya kamata ya zo mu zauna akan tebur warware, in warware wanda ba za mu iya warware shi sai mu tura gaba.
Da yake jawabi, hakimin Madobi Sale Musa Sale Kwankwaso Maji Daɗin Kano ya yi kira da masu riƙe da masarautun gargajiya da su bawa jami'an tsaro haɗin kai domin magance matsalolin tsaro a yankin Madobi.
Dukkanin wani shugaba na gari bai ba yadda za a yi wasa da harkar tsaro. So harkar tsaro ba ta inganta sai da haɗin kai da goyon baya na al'umma. Kuma dukkan wani arziki da abubuwa na cigaba ba sa wanzuwa da zaman lafiya. So aka duk shugaban da igare ba wani abu da zai mai da kai sama zaman lafiya. So da haka muna kira ga dukkanin dagatanmu da shugabanninmu don al'umma su ba da haɗin kai da goyon baya domin ganin cewa an samu zaman lafiya a wannan kan hukuma ta mai albarka.
Da yake jawabi, shugaban ƙaramar hukumar Madobi Suleiman Dan Azumi ya tabbatar da bayar da goyon bayansa wajen ci gaban harkokin tsaro a ƙaramar hukumar.
Wannan ba Allah ba abu da mu masa godiya, Allah ya saka mana alkhairi. Daman ya riske mu, ya kama da wakilinsa da girma DPO. Daman wani dan arziki ne, babu abin da mu sai da godiya, kullum addu'a muke masa, Allah ya saka mana aiki lafiya.
Baturen 'yan sanda na ƙaramar hukumar Madobi CSP Suleiman Aminu ya tabbatar da cewa suna aiki da sauran jami'an tsaro a ƙaramar hukumar, da haka ne suke samun nasara wajen tabbatar da kare rayuka da dukiyoyin al'ummar yankin.
To, wannan taro ba ni na kaddamar da shi ba, so to say, a ziyara ce ta aiki da area commander mu ya zo yi mana, so wanda kuma is routine. Jefi jefi area commander zai iya ziyarar ko ya ziyarci duka divisions da suke a ƙarƙashin shi. Haka kamar yadda shi ma kwamishinan 'yan sanda zai iya zaga ziyarci area commands da divisions. So wannan ziyara ce ta aiki yayi domin ya zo ya gaya muke aiki, ina muke, ya saurari jama'a, ya ji ƙorafe-ƙorafe, in akwai ƙorafe-ƙorafe a kan mu ko kuma wasu abubuwa wanda mu ba za su iya gaya mana ba, sai su gaya mishi. So it's a routine visit. Alhamdulillah, aiki yanda muka ɗauki alkawari muka rubuta za mu yi, inda muka samu kanmu ai za mu yi aiki. Kuma we have already made our mind, ko ya gari yake ko ya waje yake, za mu je mu yi aiki. Kuma Allah da we put in our best mu ga mun yi abin da ya dace mu yi. So dama shi aiki irin wannan, especially aiki na tsaro, dole ka samu a ƙalubale. So akwai ƙalubale da yawa, amma in Allah da haɗin kan abokan aiki na da haɗin kan mutanen gari, babu ƙalubalen da ya taso wanda muka kasa danne shi. So muna community policing sosai. Kun gani ma dai da idon ku. Bahaushe ya ce gani ya kori ji. So muna community policing da ni da abokan aiki na da jami'an other agencies, civil defense, DSS, immigration, vigilante, neighborhood watch, duka we are together, we are one family. So shi yasa babu ƙalubalen da zai taso mu kasa yanda za mu yi. Shugabanci na ƙaramar hukuma, masarauta, duka wallahi suna ba mu haɗin kai, mutanen gari. So shi yasa ba zan ce muna da wani ƙalubale wanda is obvious ba. Wani ma zai taso mu danne shi ba ma musamman danne shi ba.
Saboda wannan haɗin kai da muke.
Hakan ne ya sa muka ji ra'ayoyin wasu mazauna yankin, inda suka ce.
Wannan taro da mai girma kwamishina ya zo akan harkar tsaro a Madobi Local Government, mu kan mun yi farin ciki, domin mu 'yan ƙungiya ne na sa kai, ba wani gwamnati take biyan mu ba. Allah ne ke biyan mu. Jama'ar gari ko kutuka ba sa ba mu, na ba sa ba mu, amma duk da haka muna kamo barayi na shanu, na awaki, muna kawo na politician. Saboda haka mu wannan taro da aka yi, mu kowa jin daɗi da ana ba mu ƙarfi akan harkar tsaro a Madobi Local Government.
Allah ya ba mu jajirtaccen DPO. Aiki kan an samu zaman lafiya. Domin tun da ba mu samu abokin aiki kamar yanzu. Baƙi masu shigowa, duk inda suka fito muka tabbatar da cewa ba ta garin sun zo, muna zuwa mun gaya masa za a samu biyan buƙata. Allah ya taimaka masa, Allah ya ƙara.
A yayin taron an kuma ƙaddamar da ginin makarantar Islamiyya a rukunin gidajen 'yan sanda na ƙaramar hukumar Madobi domin ci gaban al'ummar yankin baki ɗaya. Ummi Awwal Ɗanbatta.